والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, ‘yan uwana musulmi, manya da yara, maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, idan ba ku manta ba, a jiya mun gaya muku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya iso izuwa fadar Allah, ya shigo fadar Allah, ya iso izuwa hadratin lam tulfa maudi'a akhmusi, ya shigo wata irin halara, wata irin fada wadda diddige bai taɓa taka ta ba. Farkon diddigen da ya fara taka ta kenan, ƙarshen diddigen da ya taɓa taka ta kenan. Kuma hakika lallai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun gaya muku ya ƙetare hijabai na duhu iri daban-daban, ya ƙetare hijabai na haske iri daban-daban, ya ƙetare dukkan aflakan nujumi har sai da ta kai ilimi da asiri suna zawarcinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani irin makami da wata irin daraja waɗanda suke ƙatta ƙasar dunahu jami'u hudatil khalqi min kulli mukhlisi. A nan ne Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa: Ila Ahmad al-Mahi ilaihi tawajjuhi wasiyani indi madihi wa munaqqisi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف موطئ أخمص. سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف موطئ أخمص. تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار خير مماحص، ونلت مقاما قد تقاصر دونه جميع هداة الخلق من كل مخلص. فرغت له من مغرب الشمس أرتجي، يخلصني حال غير طه مخلصي. فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص. فأنت سراج الدين والضوء ساطع، وظل الورى والظل لم يتقلس. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban gushe ba ina kan rafraful akhdar, shi ko yana ta cillawa da ni, yana ta ɗaukaka da ni, yana ta tafiya da ni, bai gushe ba yana tafa da ni har sai da kusanta ni da halar Ubangiji na jalla sha'anuhu. Ya ce, to a nan ne fa na ga al'amura masu girma mala, a nan ne na ga abin da kwata-kwata tunani bai taɓa ɗarsa shi ba, a nan ne na ga abin da alƙalami bai taɓa rubuta shi ba, a nan ne na ga abin da ƙwayar idaniya ba ta taɓa ganinsa ba, a nan ne na ga abin da harshe bai taɓa faɗinsa ba. To daga nan sai na roƙi Ubangiji na tabaraka wa ta'ala da ya mun baiwa in samu sabati da tamkini, domin shiga wannan wuri ba sabati ba tamkini bai yiwuwa, sai mutum ya watse kawai. Sai ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya mun baiwa, ya bani sabati, ya bani tamkini. Ya ce kawai fa'iza ana qad wasaltu ilal arsh, sai gani dab da al'arshi, na kusanci al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin ka ce me, kawai sai na ga wani ɗigo na ruwa, amma ruwan ba ruwa ba ne, haske ne kama yayi da ruwa kuma kamar ƙanƙara. Ya taho daga al'arshin Allah ya ɗigo, yana ɗigowa kawai sai na ji ya faɗa kan harshe na. Ban taɓa jin abu mai sanyinsa ba, ban taɓa jin wani abu mai zaƙinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masu ɗanɗana wani abu a cikin fadan Allah na zauƙi, na ma'arifu ko haƙa'iƙu ko daƙa'iƙu ko raƙa'iƙu, ba su taɓa ɗanɗana irinsa ba. To daga wannan ɗigon da ya faɗo a kan harshe na, an ba'anillahu biha ilmal awwalin wal akhirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ni da ita ilimin mutanen farko da ƙarshe. A wata riwaya kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, walamma wasaltu ila al'arshi qatara alayya salasa qatarat. Ina isowa al'arshi sai waɗansu irin ɗugwai guda uku suka ɗugo mini. Ɗugo na farko sai ya ɗiga akan kafaɗata, fa aurasani bihillahu haibata. To wannan ɗigon da ya dira akan kafaɗata shine Allah tabaraka ta'ala ya gadan mini da kwarjinin halara, da kwarjini na hadara. Shine zaka ji al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu in ta sifanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ka ji ya ce, man ra'ahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Abin da yake cewa, wanda ya ga annabi ba zata sai wata irin makyarkyata ta kama shi, wanda koye yadda suka yi hurɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya fahimce shi isan shi, to sai ya so shi fiye da ubansa da uwarsa da matarsa da ƴaƴansa da dukiyarsa da gidansa da ransa da kansa. Yace duk wanda zai baka labarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda ya sifanta shi zai, to zai ce maka kafin na gan shi ban taɓa ganin irinsa ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irinsa ba. Manzo Allah ya ce to wannan ɗigo da ya ɗigo min akan kafaɗa shi ya bani wannan kwarjini. Ɗigo na biyu kuwa da ya tashi ɗigowa sai ɗiga akan zuciyata. Fa aurasani Allahu bihi almahabbata. Sai Allah tabaraka ta'ala ya gadan mini da soyayya albarkacin wannan ɗigo. Ɗigo na uku kuwa da ya tashi ɗigowa sai ya ɗigo mini akan harshe na. Fa aurasani Allahu bihil fasahata. Sai Allah tabaraka ta'ala ya arzuta ni da samun fasaha. Shehu yana cewa fasihun baligul laysa yantiqu an hawa balil wahyi wat tanzil wahyi sama'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin fasaha ne wanda sai da ya kai motar fasaha kwano, bai taɓa furci da san zuciya ba. Bar dai duk abin da zai faɗi saƙo ne daga Allah na wahayi, ko Jibrilu izo ko Allah ta'ala ya sanar da shi wahayi daga sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki, walamma wasaltu ila al-arsh istasgara alayya kullu shay'in ra'aytuhu min qabl. Yace lokacin da na iso al'arshin Allah, duk abin da na gani a baya wanda na baku labari, manya-manyan mala'iku, manya-manyan tekuna, manya-manyan abubuwa, ya ce gaba ɗaya da na zo al'arshi sai na ga komai ya koma ɗan ƙarami, yadda ka san ban ga wani abu babba ba in ba al'arshi ba. Sai na ga al'arshi ya fi komai girma. Sannan shi al'arshi ɗin nan sai na same shi ya fi kowa tsoron Allah, ya fi komai tsoron Allah. Duk mala'ikun da na gani masu tsoron Allah, masu girma, Al'arshin ya fi su girma, kuma al'arshin ya fi su tsoron Allah. Sannan al'arshi yana da harasa, yana da harsuna, waɗannan harsuna suna tasbihi ga Allah. Waɗansu harsunan na al'arshi cewa suke yi, A'udhu billahi min niqamillah, a'udhu billahi min kaidillah, a'udhu billahi min makrillah. Waɗansu harasan kenan. Waɗansu harsunan kuma cewa suke yi, Subhanallahi alqa'imid da'im, Subhanallahi da'imil qa'im, Subhanallahi almalikil a'zam, Subhana man la ya'lamu kaifa huwa illa huwa. Manzo Allah ya ce, kai, na ga abubuwan mamaki, na ga bakin asirai, hatta zanantu anna kullu man fis samawati wal ardi qad matu, li'anni lam asma'a huna shay'an min al aswat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da nazaci duk halittun da ke cikin samman nan wanda na bassu suna ta tasbihi ga Allah, da kuma halittun da na baro a ƙasa gaba ɗaya kowa ya mutu, domin da na shiga halar Ubangiji tabaraka ta'ala ban ji muryar kowa ba. Duk wannan tasbihi da mala'iku suke suna ɗaga murya, suna ɗaga murya, ina shiga fadar Allah sai na ji tsit, shurun ma ya yi shiru, motsi ya daina motsi, shi ma ya yi shiru. To daga nan sai duk wani motsi na wata halitta, hatta samuwa ta sai da motsinta ya yi shiru, ba na jin motsin samuwa ta kwata-kwata. To daga nan ne fa sai istihashi ya same ni, sai na ji na shiga cikin wani irin kewa, sai na ji na shiga wani irin cikin ɗimuwa. Fasamitu inda zalika na ga matan ka na ga mata Abubakar Siddiq. To shiga na wannan hali ke da wuya, sai na ji wata irin murya, kai ka ce muryar Sayyidina Abubakar Siddiq ce. Ya ƙulu li, yana cewa da ni, kib makanaka inna rabbaka yusalli, tsaya nan inda kake, Ubangijinka yana sallah. Fata ajabtu min hatainil amrayn, sai ni mamaki akan waɗannan al'amura guda biyu. Lamari na farko dai, ya aka yi na ji muryar Abubakar a nan? Lamari na biyu, wani irin sallah Ubangiji ke wa yake wa sallah? Ashe babu ko ɗaya. So ake kawai in fita daga cikin istihashi, in fita daga ɗimuwa, in dawo cikin hayyaci. Sai na ce, ya ilahi wa sayyidi wa maulaya, a ma'ana Abubakar? Ya Ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin lamarina, tare da mu anan akwai Abubakar? Sai Ubangiji ce, la ya habibi, an tafi makanin la yasiluhu Abubakarin wala gairahu. Ya ce, wane mutum? Masoyina, babu Abubakar anan. Kana wani matsayi, matsayin da Abubakar bai isa iso shi ba, wani Abubakar ma bai isa iso shi ba. Wannan muryar da ka ji ba Abubakar ba ne, abin da ya sa na ga halin da ka shiga na ɗimuwa da kewa, to kuma na sani a cikin mutane, a cikin sahabbanka babu wanda ka fi so kamar Abubakar. To shi ne sai na sa maka kaset ɗin muryarsa, domin ya ɗebe maka kewa. Idan ka ji muryar da ka saba da ita a duniya, za ka dawo cikin hayyacinka, saboda kar ka shiga cikin firgici, wal yadma'inna qalbuka, saboda zuciyarka ta samu natsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, a wannan wuri na ga abin mamaki, na ga abin da idaniya bata taba gani ba, na ji abin da kunne bai taba ji ba, na ɗanɗana abin da zuciya bata taba ɗanɗana shi ba. Fada nautu min rabbi, sai na kusanci Ubangiji na, hatta sirtu minhu kama qala, har sai da na kai a cikin kusancin kamar yadda shi Allah ya faɗi cikin suratul Najmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Summa dana fatadalla fakana qaba qausain aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazabal fuadu ma ra'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. Wato ita wannan dunuwi, wato summa dana, tana kore ambatan baina, duk wani maganan tsakani Allah da annabi, tsakanin Allah da annabi, magana tsakanin Allah da annabi, gaisuwa tsakanin Allah da annabi, asiri tsakanin Allah da annabi, duk abin da ake kira tsakani, summa dana ta kore wannan. Domin kuwa babu tsakani a wurin man yuɗiyar rasula faqad ata Allah kawai. Ita kuwa tadalli, wato fatadalla, tana kore ambatan aina ne, a ina, a cikin ganawar Allah da annabi babu aina, a cikin ganawar Allah da annabi babu baina. Saboda haka a cikin ganawar Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama babu baina, babu aina, babu kaifa, babu lima. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa a cikin diwaninsa, dana fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazaini kal jabarutu fasirrun sara lis-sirri bis-sirri wahdahu fama samma illa al-haqq was-sirru lahutu.
لذاك سرى والفرش موطئ نعله ومن هيبة قد سنا عنه خريت وسار يشك الهجب دون مزاحم ولا خادم إلا تسنى له ليت دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت. الله لا إله إلا الله، لا إله دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت فسر سرى للسر بالسر وحده فما سمى إلا الحق والسر لاهوت.
إلا الله.
فيا لك من مرآ هناك ومسمع هواه حبيب الله والرسل ما أوتوا. الله لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله.
الله فيا لك من مرأى هناك ومسمع هواه حبيب الله والرسل ما أوتوا. الله إلا الله، لا إله فيا لك من مرأى هناك ومسمع هواه حبيب الله والرسل ما أوتوا.
إله إلا الله.
فأين طوى من ذا وأين كليمه وأين الذي نجا ومسجده الهوت. الله إلا الله، لا إله إلا الله.
إله
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت. عليه صلاة الله ثم سلامه فتشرق من أنواره الغر ناسوت. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحموت. صلاة من الرحمن والرحموت. الله إلا الله، لا إله الله عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحموت.
إله إلا الله.
الله إلا الله، لا إله إلا الله.
إله
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na kusanci Ubangiji na tabaraka wa ta'ala zil jalal wal ikrami har sai da ta kai na kai a cikin kusanci kamar tankwaran baka biyu ko kuma mafi kusanci daga haka. To anan ne Ubangiji na azza wa jalla mai girma da ɗaukaka ya sanar da ni yadda zan yi in gaishe shi, domin gaida Allah sai ya koya maka, domin kuwa wurin babu safiya, ballantana a ce barka da asuba, kuma a wannan halara, a wannan fada babu maraice, ballantana a ce barka da yamma, kuma baya bacci, tabaraka wa ta'ala, ballantana a ce masa an tashi lafiya, shi ba mata ba, shi ba ‘ya'ya ba, ballantana kuma a ce masa ya aka ji da gida, ya kwanan iyali, kuma shi ba gajiyayye ba ne, ballantana a ce masa ya ƙarfin jiki, ya aka ji da ɗawainiya. To yanzu kai mai sauraro, ko kuma ke mai sauraro, idan kai ne ko kuma idan ke ce ka shiga ko kika shiga fadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wace gaisuwa za ka yi masa ko kuma wace gaisuwa za ki masa? Cewa za ka yi ina kwana ko cewa za ki ina kwana? Cewa za ka yi ina wuni ko cewa za ki ina wuni? Barka da asuba ko barka da yamma? Wane mutum? Bari ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala a wurin gaisuwa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alhamani rabbi azza wa jalla. Ubangiji na mai girma da ɗaukaka ya sanar da ni yadda zan yi in gaishe shi, sai kuwa na ce, Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Ina faɗin wannan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kawai sai na jiyo mala'iku su kuma suna cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sai na ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala shi kuma sai ya ce wa ana ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli, faman ahabbahu fa bihubbi ahabbah, wa man abghadahu fa bibughdi abghadah, wa man kazzabahu faqad ba'a bi ghadabi. Daga nan kawai sai na ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, har zuwa ƙarshe.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce amanar rasul bima unzila ilaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi imani da abin da aka saukar zuwa gare shi. Min rabbihi, daga wajen Ubangijinsa. Wal mu'minuna, su ma muminai, kullun kowane ɗaya daga cikinsu amana billahi, ya yi imani da Allah Wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mu ba mu rarrabewa a tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Wa ƙalu, kuma su muminai sai suka ce, sami'na, mun ji, wa aɗa'ana, kuma mun yi biyayya, gufranaka, gafararka muke nema, rabbana, ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka makoma take. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, shi Allah baya ɗorawa wata rai wani lamari daga cikin al'amuransa sai face abin da za ta iya ɗauka. Saboda haka, laha ma kasabat, za a ba ta ladan abin da ta aikata na biyayya, wa alaiha maktasabat, kuma a kanta za a rubuta sakamakon abin da ta aikata na zunubi. Rabbana la tu'akhizna, ya Ubangijinmu, kada ka kama mu in nasina, idan mun yi mantuwa mun aikata saɓo, au akhda'ana, ko kuma idan mun yi kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran, ya Ubangijinmu, kuma kada ka ɗora mana nauyin da ba za mu iya ɗauka ba, kama hamaltahu alal ladzina min qablina, kamar yadda ka ɗora shi ga wanda suka shuɗe gabaninmu, wato Yahudawa kenan da Nasara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu nauyin da ya fi ƙarfinsu har sai da suka faɗi. To mu Allah Tabaraka wa Ta'ala bai mana wannan ba. Rabbana wala tuhammilna, ya Ubangijinmu, kada ka aza mana ma la ɗaƙata lana bihi, abin da babu iko gare mu da shi. Wa'fu anna, kuma ya Allah ka yafe mana, waghfir lana, ka yi gafara a gare mu, warhamna, kuma ka ji kanmu, anta maulana, kai ne majibincin lamarinmu, fansurna, saboda haka ka taimake mu, alal qaumil kafirin, a bisa jama'ar kafirai da kuma butulaye. Sadaqallahu alazim wa ballaga maulana Mustafa Sadiqul Amin. Wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. A wata riwaya kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ce rabbana la tu'akhizna, ya Ubangiji mu kada ka kama mu kamar yadda ka kama wato Yahudu da Nasara ko kuma Banu Isra'ila. Idan Banu Isra'ila suka yi kuskure ko suka yi mantuwa, to Allah sai ya kama su da mantuwan ma da kuma kuskura, kuma ya gaggauta yi musu azaba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbana la tu'akhizna mislahum, ya Ubangiji mu kar ka kama mu kamar yadda ka kama al'ummatan da suka shuɗe kafin mu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa ya habibi la nu'akhizakum mislahum, ba za mu kama ku ba za mu riƙe ku kamar irin riƙon da muka yi musu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbana wala tahmil alaina isran, ya Ubangiji kada ka dora mana wani nauyi, wato wani alƙawari saƙilan mai nauyi, la nastadi wa hamlahu, wanda ba za mu iya ɗaukar sa ba, fato azibuna bi naqsihi, sai ka azabtar da mu saboda tauye shi da muka yi, kama hamaltahu alal ladzina min qablina, kamar yadda ka dora shi a bisa waɗanda suka shuɗe kafin mu, wato Yahudawa kenan. Allah tabaraka ta'ala ya shafe su ya mai da su birai waɗansu aladu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙan mana Allah tabaraka ta'ala ya ce rabbana wala tuhammilna ma la daqata lana bihi, ya Allah kada ka aza mana abin da ba mu da ikon iya ɗaukar sa. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya amsa masa da cewa na ɗauke maka duk wata matsala akan al'ummanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'afu anna, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce afauna wa tajawazna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ghafir lana warhamna, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce gafarna wa satarna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta maulana, sai Allah ya ce sadaqata ya habibi ana maulakum. Sai annabi ya ce fansurna alal qaumil kafirin, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce nasartukum alal qaumil kafirin ila yawmil qiyamah. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya min wata irin tambaya, sai ya ce da ni hal tarani bi ainika ya habibi, shin ko ka ganni da idanuwanka ya kai masoyina? Ka ganni kuwa masoyina, ka ganni? Manzo Allah ya ce sai na ce subhanaka ya azimu, tsarki ya tabbata a gare ka, tsarki ya tabbata a gare ka ya mai girman iko. La tudrikukal absar, ai idaniya ba ta iya riskarka, wala tahwikal attar, sannan wuri ko wani ɓangare bai iya taro ka, wala yughayyiruka al-lailu wan nahar, sannan dare da rana baya iya canza ka, wa antal wahidul qahhar, kai ne makaɗaici mai ƙarfin iko mai ƙarfin mulki.
Ilahi wa sayyidi wa maulaya gashiya basari nuruka wa baha'uka wa jalaluka fala araka illa bi ainika. Ya ce, ya Ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin lamarina, hasken zatinka ya lulluɓe ganina, hasken kwarjininka ya lulluɓe ganina, saboda haka ni ban ganka ba sai da ganinka. Ban ganka da ganina ba, da ganinka na ganka. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Haqqan innaka la tasma'u kalamina illa bi sam'ina wala tubsiru jamalina illa bi basarina. Wannan tabbas haka yake. Baka ji maganan mu ba sai da jin mu, baka ga zatin mu ba sai da ganin mu. Wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamalan fahal tulfili Ahmad min sunya. Daga nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce, sifni ya habibi, sifantani masoyina, sifantani, gaya min ya nake, kuma ya ka ganni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, subhanaka ya azimu, la yasifakal wasifuna, wala yahiddukal arifuna, wala yahwika zunun wa anta Allahul hayyul qayyum. Tsarki ya tabbata a gare ka, tsarki ya tabbata a gare ka, ya mai girman iko, mai sifantawa ko masu sifanta ba su isa su iya sifanta ka ba, sannan arifai ba su isa su iyakance ka ba, sannan zato bai isa ya taro ka ba balle ya faɗe ka. Kai ne Ubangiji Alhayyul Qayyum. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce, wane mutum? Ya habibi ya Ahmad, azuma sha'ani wa azza sultani wartafa makani, la ilaha gairi, ana malikul muluki wa qadil hajati, man da'ani ajabtuhu wa man qasadani a'taituhu wa man ahabba liqa'i ahabbtu liqa'ahu wa man kariha liqa'i karihtu liqa'ahu wa man talabani wajadani wa man talaba ghairi lam yajidni wa man tawakkala alayya kafaituhu wa man qama ala babi qabiltuhu wa min al-afati wal ahati najjaytuhu. Allah tabaraka ta'ala, wannan abu da yake faruwa wato shine masoya suke kwaikwayo. Masoyi idan ya je wurin masoyiyarsa ko masoyiya tana tsaye da masoyinta, takan tambaye shi, ya ka ganni, na yi kuwa? Ko kuma shi ce, ya kika ganni, na yi miki? Ya kika gani, na yi? Musamman irin waɗanda suke haɗuwa ɗin nan a Facebook ko a menene ake cewa, ba su taɓa haɗuwa ba, ran da suka haɗu sai ya ce, ya kika ganni, na yi miki? Ya ka ganni, na yi maka? To wai duk wannan kwaikwayo ne zuwa ga asalin masoya na farko, masoya na gaskiya shine Allah da Annabi, su ne masoya na gaskiya, soyayyar da ba cin amana cikinta, soyayyar da babu yaudara misƙala zarrati. Shi bawan ya yadda bawan ne, Ubangijin kuma ya yadda shi Ubangiji ne. To shine Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya ce masa, ya masoyina ya Ahmadu, sha'anina ya yi girma, mulkina ya ɗaukaka, matsayina ya girmama, babu abin bauta da gaskiya sai ni, babu abin nufi da gaskiya sai ni, babu kowa babu komai sai ni. Ni ne sarkin sarakuna, ni ne mai biyan bukatun bayi. Duk wanda ya kira ni ko ya roƙe ni zan amsa masa, zan ba shi abin da ya roƙe ni. Wanda ya nufo ni zan ba shi abin da yake so. Idan ni yake so zai same ni, idan kayana yake so zan ba shi kayan nawa. Wanda yake son haɗuwa da ni, ni ma ina son haɗuwa da shi. Wanda yake ƙin haɗuwa da ni, ni ma ina ƙin haɗuwa da shi.
Wanda ya neme ni zai same ni, wanda ya nemi wani na ba zai same ni ba. Wanda ya dogara da ni zan isan masa, wanda ya tsaya bakin ƙofa ta yana ƙwanƙwasa zan buɗe masa, sannan kuma zan kuɓutar da shi daga annoba da aibobi da cututtuka da illoli. Ya ce, ya habibi, unzur ilal mawdi'i allazi kallamtuka fihi fama baini wa bainaka malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ya habibi, unzur ilal mawdi'i allazi kallamtuka, unzur fi ma baini wa bainaka la nabiyyun wala mursalun wala turjumanun. Kalli irin matsayin da na kawo ka, kalli bagiran da na aje ka, babu sama a nan, babu ƙasa, babu gabas a nan, babu yamma, babu kudu a nan, babu arewa. Ka gama da ƙasai, ka gama da sammai, ka nannaɗe su baki ɗaya, ka zo wurin da babu sama, babu ƙasa, babu gabas, babu yamma, babu kudu, babu arewa, babu haske, babu duhu, babu shiru, babu motsi, babu kowa, babu komai, sai Ubangijinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ɗago kaina, sai na ce, ya Rabbi, aina ana? Ya Ubangiji, wai ina nake? Wai ina nake? Ya ce, ai babu kai, ka bar nafsunka tun a cikin masallacin Ƙudus, a lokacin da kai wa annabawa sallah, a wurin ka bar nafsinka, sannan ka bar zuciyarka tun a sama ta bakwai, a lokacin da ka ga mala'iku suna kewa ɗaki Baitul Ma'mur, ka je ka kewaya, tun a nan ka bar zuciyarka a wurin tana kewayawa. Sannan ka bar hankalinka a Sidratul Muntaha, a wurin da aka tara mala'ikun sammai kaf baki ɗaya a ofishin mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya zama ladani, ya kira sallah, ka ba da sallah, tun a nan ka bar hankalinka, ba ku taho tare ba. Sannan ka bar ruhinka lokacin da ka zo halar ƙaba ƙausai na au adina, lokacin da na ɗora hannuna akan kafaɗarka, tun a nan ruhinka ya rabu da kai. Fa baqi tal'ana bisirrika fi mustawaya. Saboda haka Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wa laysa fi sirri illa ana wahdi. A cikin asiri babu komai in ba ni ba. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Zananta zununan bi annaka anta wala an takuna wala qad kunta, fa in anta anta fa innaka anta wa sani sunaini da ma zananta wa ma ramaita iz ramait walakin Allah rama. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, ya habibi, anta ala bisadil unsi. Masoyina, bari in gaya maka, kana kan shimfiɗar ɗebe kewa ne fa, wato kana kan shimfiɗan al'arshi ne. Wal unsu billahi la yahwihi battalu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faraja'atu wa hammamtu an akhla'ana ali. Ashe akan al'arshi nake dumu-dumu da takalmana, ban sani ba. Da na ji wannan bayani na Ubangiji, ya habibi anta ala bisadil unsi, sai na nemi in sauka in cire takalmi. Sai halara ta kira ni, sai Ubangiji na kira ni subhanahu wata'ala, ya ce da ni, taka shimfiɗar tamu da takalmin naka. Faqad istafainaka wa anta sayyidul mufaddal wan nabiyul mukarram war rasulul mu'azzam. Anan ne Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa, fa innaka ya Yasinu Taha Muhammadun ataka min al maula al jalil sana'u wa qad khaba al arshul majid li wada'atin fa innaka fawqa al kainati sama'u.
Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
Allah
la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha Allah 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 la ilaha illallah, Allah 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 la ilaha illallah, Allah
illallah, Allah
la ilaha illallah, Allah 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 la ilaha Allah قليل وداد العبد فيك صفاء ومدحك من داء القلوب شفاء.
illallah.
الله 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 لا
إله إلا الله, الله الله
لا إله إلا الله الله. وذكرك يا خير الأنام غنيمة وللمبتغي العليا سنا وسناء. الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله الله فإنك يا ياسين طه محمد أتاك من المولى الجليل سناء الله.
الله الله إلا الله. الله،
لا إله إلا الله،
الله، الله، لا إله
إلا الله، الله. فإنك يا ياسين طه محمد أتاك من المولى الجليل سناء الله.
الله، لا إله إلا الله،
الله،
الله، لا إله إلا الله.
الله. وقد خضع العرش المجيد لوطأة، فإنك فوق الكائنات سماء الله.
الله،
لا إله إلا الله،
الله، الله،
لا إله إلا الله، الله. وقد خضع العرش المجيد لوطأة، فإنك فوق الكائنات سماء الله.
الله،
لا إله إلا الله،
الله، الله، لا إله إلا الله.
الله. وصلت بك الأرسال والكل خادم من الحضرة العليا أتاه علاء الله.
الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله.
الله، الله. خديمك إبراهيم يطمع فيك يا كريما به للأنبياء أتاه الله.
الله،
لا إله إلا الله، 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 لا إله الله.
إلا الله.
وأنت محيط بالشؤون فلا أرى أنس على الحاجات منك غناء الله.
الله، لا إله إلا الله،
الله، الله،
لا إله إلا الله.
الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ينفك عنه غطاء الله.
الله، لا إله إلا الله،
الله، الله، لا
إله إلا الله.
الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، بها ينجلي الظلماء ونيل هباء الله.
الله،
لا إله إلا الله، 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 لا إله الله.
إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه، مع الآل طرا من هوته عباء الله.
الله،
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله،
الله،
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ilahi wa sayyidi wa maulaya, ya ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin lamarina, inni as'aluka shay'an, ni ina so in roƙe ka wani abu. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce, wa izzati wa jalali laqad alaitu ala nafsi min qabli an akhluqa adama bi alfai amin alla tas'alani shay'an illa a'taituka iyyahu. Allah tabaraka wa ta'ala ce, na rantse da girma na da buwayata, na yi rantsuwa da zati na tun kafin na halicci Adamu da shekara 2000 cewa babu abin da zaka roƙe ni ban baka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to madalla, ilahi wa sayyidi wa maulaya, khalaqta adama biyadika wa nafakhta fihi min ruhika wa asjadta lahu mala'ikataka wattakhadhta Ibrahima khalilan wa kallamta Musa takaliman wa rafa'ta Idrisa makanan aliyan wa ataita Dawuda zaburan wa ghafarta lahu zamban aziman wa ataita Sulaimana mulkan aziman wa sakharta lahu al-insa wal jinna wat tayra wal wahsha war riha wa khalaqta Isa min kalimatika fa bima faddaltani kama faddalta haula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ubangiji na, ya majibincin lamari na, ya shugabana, Da ka tashi halittar Adamu ka halicce shi ne da hannunka, da hannunka ka yi shi saboda girmama halittarsa, sannan ka busa masa rai daga ruhinka, sannan ka sunkui masa da mala'iku suka mai sujada, sannan ka zaɓi Annabi Ibrahim ya zama badaɗinka, sannan ka zaɓi Musa kai magana da shi ya zama abokin zancenka, sannan ka ɗaukaka Annabi Idris ka kai shi matsayi wanda yake maɗaukaki a sama, sannan ka ba wa Annabi Dawuda littafin Zabura, ka gafarta zunubansa masu girma, sannan ka ba wa ɗansa Suleimanu mulki wanda yake mai girma, ka hore masa mutane da aljanu da tsuntsaye da dabbobin daji da iska, ka halicci Isa daga kalmarka. To ya Ubangiji, irin wannan baiwa da kai waɗannan manya-manyan annabawa, to ni me ka bani, da me ka fifita ni akan waɗannan manyan bayi naka? Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce, Ya habibi ya Ahmad, in kuntu khalaqtu Adama biyadi faqad khalaqtuhu min dinin wa khalaqtuka min nuri wajhi faqabadtu qabdatan min nuri wa qultu lahu kun abdi Muhammadan mu'azzaman mumajjadan musharrafan. Yace, ya kai masoyina Ahmadu Bushra Isa, in har na kasance na halicci Adamu da hannuna, na busa masa rai daga ruhina, to ai kar ka manta, Adamu da ƙasa da ruwa na kwaɓa na shi kamar tukunya, kai kuwa na halicce ka ne daga hasken zatina. Na jimƙi haske daga hasken zatina wanda ke mai tsarki, na ce da wannan haske zama bawa na Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan ka tashi zama Muhammadu, kar ka zama ƙasƙantacce, kar ka zama wulakantacce, kar ka zama tagajan tagajan, ka zama mu'azzaman mumajjadan musharrafan. Manzo Allah ya ce na yadda. Ya ce wa in kuntu takhattu Ibrahima khalilan faqad istakhastuka habiban wal habibu abdalu min al khalili. In har na riƙe Annabi Ibrahim badaɗi, to kai ai na riƙe ka masoyi, masoyi ko ya fi badaɗi, masoyi ya fi aboki. Wa in kuntu kallamtu Musa takaliman faqad kallamtuhu min wara'i hijabin ala duri Sina'a wa kallamtuka ala bisadil qurbi wal unsi bighairi hijabin. In ka ce na yi magana da Annabi Musa alaihi salam, na mai da shi abokin magana ta, to kar ka manta fa, ta bayan shamaki ne magana da shi, magana ya ji amma bai ga mai magana ba, kuma akan dutsen Ɗuri Sina'a. Kai kuwa ne magana da kai akan shimfiɗan al'arshi, shimfiɗar kusanci, shimfiɗar ɗebe kewa ba tare da shamaki ba. Ina faɗa kana faɗa, ina gani kana gani, ina ji kana ji. Wa in kuntu rafa'atu Idrisa makanan aliyan fa inna ma rafa'atuhu ila sama'ir rabi'a wa rafa'atuka ila makanin lam yasil ilayhi ahadun gairaka. Idan ka ce na ɗaukaka Annabi Idris, na ba shi matsayi maɗaukaki wanda yake a sama, kar ka manta fa sama ta huɗu na aje shi. Kai ko na wuce ta hudun da kai, ka wuce ta biyar, ka wuce ta shida, ka wuce ta bakwai, ka wuce Sidratul Muntaha, har ka iso wani wuri wanda wani ɗaya daga cikin halitta ta banda kai bai taɓa zuwansa ba. Ya ce masa wa in kuntu a ɗaitu Sulaimana mulkan aziman faqad ja'altu lakal arda masjidan wat turaba tahuran. Idan ka ce na zaɓi Annabi Suleiman, na ba shi mulki mai girma, to kar ka manta kai fa mulkin da na baka, na sanya ƙasa baki ɗaya duniya ko ina masallaci ne gare ka, turɓaya ko mai tsarki ce gare ka, ka buge ta kai taimama kai sallah. Wa in kuntu a'daitu Dawuda zaburan faqad a'daituka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Idan ka ce na zaɓi Annabi Dawud, na bashi littafin Zabura, kar ka manta na zaɓe ka fa, na baka bakwai abun biyantawa, sannan na baka Alƙur'ani mai girma. A cikin Alƙur'anin nan akwai suratul Fatiha, akwai suratul Baqara, akwai suratul Ali Imrana. Ma qara'aha ahadun min ummatika illa gafartu lahu zunubahu walau kana misla zabadil bahar. Babu wani ɗaya daga cikin al'ummanka da zai karanta Fatiha, Baqara, Ali Imrana sai face na gafarta masa zunubansa baki ɗaya, ko da ya kai adadin yawan kumfan kogi, wa adadin ramli, ko da ya kai adadin rairayi. Sannan wa in kuntu khalaqtu Isa bi kalimati Faqad shaqqaqtu laka isman min asma'i wa ja'altu ismaka ma'a ismi, la yaqulu abdu la ilaha illallah illa wa yaqulu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan ka ce na zaɓi Isa, na halice daga kalmata kun, to ai kar ka manta na tsaga maka suna daga sunana, na sanya sunanka tare da sunana, babu bawan da zai ce la ilaha illallah sai face ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai yadda ya tabbatar da manzancinka ba, ba zan karɓi aikinsa ba, sannan kuma wa fil akhirati min al khasirin. Sannan bayan wannan na baka tafkin Alkausara. Alkausara wata ƙorama ce waɗanda tsakoyin da ke cikinta gwalagwalai ne da zinarai. Ruwan cikin wannan ƙorama ya fi ƙanƙara haske da fari, ya fi zuma zaƙi da daɗi. Sannan rairayi da yake cikin ƙasan wannan ƙorama daga garin turaren almiski aka yi shi. Sannan tsire-tsire da suka fito a gefen wannan ƙorama ta Kausar, wato an halice ne daga za'afran. Sannan faɗin wannan ƙorama kusan tafiyar mil 70,000 ne, girman faɗinta. Sannan na baka tafkin Alkausara, na baka ceto mai girma, na baka daraja maɗaukakiya, na baka azumin Ramadana, a cikinsa na saukan maka da Alƙur'ani. Sannan na halatta maka cin ganima, ban halatta ma wani ɗaya daga cikin annaba ba kafin kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya rabbi haza li fama a ɗaita ummati. Ya Ubangiji, wannan ai duka nawa ne, su kuma al'umma na su me aka ba su? To shine goben idan Allah ya kai mu za mu ji abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu. Lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da shi da yi masa biyayya. Ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru ya Witru ya Ainul Muradi ajal. Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan. Ya man la shabiya la waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya Barru ya Haqqu ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
ألم تر أن الله أسرى بعبده بجسم وروح كي يبالغ في الإعطاء، من الكعبة العظمى التي انبث نورها، من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى، إلى أن علت سبع السماوات غاصبا، يرى المصطفين المجتبين أولي الإذنى، إلى عرصات زادها الله رفعة، إلى بيته المعمور بالملأ الأعلى، إلى سدرة العليا وكرسيه الأحمى، محل التدلي والتجلي في الإنهاء، إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى، إلى سبحات الوجه حتى تغشعت مجاري من الأسماء بالمظهر الأسمى، فأبدى التجلي بالإنارات ما جلى سحاب العمى عن عين مغلاتهم نجلى.